Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke nazari kan muhimman labaran da suka fi ɗaukan hankali a nan Amurka. Sunana Mahmud Lalo. Shugaban Amurka da Prime Minister Isra'ila sun yi magana ta wayar tarho. Sannan za ku ji irin ta'adin da guguwar Milton ta yi bayan da ta sauka a jihar Florida a daren Laraba. An tsayar da 5 ga watan Mayun baɗi a matsayin ranar da za a fara sauraron ƙarar fitaccen mawaƙin Amurka Sean Diddy Combs. To, mazauna jihar Florida a nan Amurka suna can suna auna girman ta'adin da guguwar Milton ta yi, wacce ta haddasa ruwan sama mai tsanani da ambaliyar ruwa. Guguwar har ila yau ta haifar da iska mai tsananin gaske, kuma ta haddasa katsewar wutar lantarki a faɗin yankin da ta sauka. Kazalika ta lalata gidaje kuma ta kashe aƙalla mutum biyar tare da barin mutane miliyan 3 ba wutar lantarki kafin daga bisani ta koma tekun Atlantika. Kamfanonin samar da wutar lantarki sun gargaɗi mutane cewa katsewar wutar na iya ɗaukar tsawon lokaci kafin a gyara. Guguwar ta fara ne a daren Laraba kusa da Siesta Key a gundumar Sarasota a matsayin guguwar iska mai ƙarfin mataki na uku tare da iska mai gudun kilomita 205 a kowace awa. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi magana da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a ranar Laraba, inda ya sake tabbatar da cikakken goyon bayansa ga Isra'ila. Karine Jean-Pierre na ɗaya daga cikin masu magana da yawun fadar gwamnatin Amurka ta White House.
As you all know, the U.S. and the Israeli government
Ta ce kamar yadda kuka sani, Amurka da gwamnatin Isra'ila na ta tattaunawa tun daga makon jiya bayan harin da Iran ta kai wa Isra'ila.
Iran attack.
Tattaunawar shugabannin biyu ta wayar tarho na zuwa ne yayin da Isra'ilan ke ci gaba da kai hare-haren soji kan mayaka a Gaza da Lebanon. Tana kuma duba zaɓin da take da shi wajen mai da martanin hare-haren makamai masu linzami da Iran ta harba mata. Wannan kira na waya shine na farko tun bayan wanda suka yi a ranar 21 ga watan Agusta. Fadar White House ta ce mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ta shiga tattaunawar ta waya. An tsayar da 5 ga watan Mayun baɗi a matsayin ranar da za a fara sauraron shari'ar fitaccen mawaƙin Amurka Sean Diddy Combs. Ana tuhumar Combs da laifukan da suka shafi safarar mutane don yin lalata. An kai Combs kotun tarayya ta Manhattan daga gidan yari na Brooklyn don bayyana gaban kotun a ranar Alhamis. Mawaƙin na hip hop ya musanta tuhume-tuhumen da suka hada da haɗin baki wajen aikata muggan ayyuka da safarar mutane don yin lalata. Lauyoyin da ke wakiltar mawaƙin suna ƙoƙarin ganin an ba da belinsa tun bayan kama shi da aka yi a ranar 16 ga watan Satumba. Sai da alƙalin kotun ya yanke hukuncin cewa Diddy zai iya zama barazana ga al'umma idan aka sake shi. To, ƙarshen shirin na Duniyar Amurka na wannan makon kenan, sai kuma wani jiko idan Allah ya kai mu a mako mai zuwa. A huta lafiya.